Ruwa shine ginshiƙin rayuwa. Idan babu ruwa, babu rayuwa. Amma a wasu sassan Najeriya, musamman a arewaci, ruwan da ya kamata ya zama mafita ya koma barazana ga lafiya. A ƙauyuka da dama, jama'a na dogaro da rijiyoyin burtsatsai ko rafuka wajen samun ruwa, wanda a mafi yawan lokuta ruwan yakan kasancewa mara tsafta. Wannan na jawo yaɗuwar cututtuka kamar kwalara. Kwalara cuta ce mai saurin yaɗuwa wacce ke haddasa amai da gudawa, tana kuma shafar hanji. Idan ba a samu kulawar gaggawa ba, tana iya jefa rayuwa cikin haɗarin mutuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Ko a makon da ya gabata, an samu rahotannin cewa aƙalla mutum takwas sun rasu, sama da mutum 200 kuma sun kamu da cutar kwalara a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara, bayan cutar ta ɓulla a ƙauyuka 11. Rashin isassun cibiyoyin lafiya ya sa da dama daga cikin marasa lafiyan ke jinya a gida. UNICEF ta tabbatar da cewa daga ƙarshen Janairu zuwa Yulin da ta gabata, an samu mutum 1,619 da ake zargin sun kamu da kwalara a Zamfara, ciki har da mutane 31 da suka rasu. Yawancinsu ƙananan yara ne 'yan ƙasa da shekaru 5. Amma matsalar bata tsaya a Zamfara kaɗai ba. Rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna cewa a watan Yuli kaɗai, Najeriya ta samu sabbin kamuwa da cutar 2,638. Jimillar da aka tattara har zuwa 28 ga Yulin da ta gabata ya kai mutum kimanin 4,700 da suka kamu da cutar da kuma mace-mace 1,013. Wannan ya saka Najeriya cikin jerin ƙasashe uku da suka fi fama da ɓarkewar kwalara a duniya, tare da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Sudan ta Kudu. Don shawo kan matsalar, gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar WHO, UNICEF, WaterAid da Red Cross ta ƙaddamar da shirin ƙara wayar da kai da kuma horar da ma'aikatan lafiya. Tuni dai an horar da ma'aikatan lafiya sama da 150 daga jihohi 36 da FCT domin gudanar da aikin wayar da kan al'umma kan cutar. WHO ta raba kayan jinya, sinadaran tsaftar ruwa da magunguna, ciki har da ORS guda 10,000 domin taimakon al'umma. Dr. Jide Idris, daraktan NDC, ya bayyana cewa ba daƙile ɓarkewar cutar kaɗai muke ba, muna gina tsarin da zai hana sake faruwar ta a Duk da wannan matakai, cutar na ci gaba da yaɗuwa, musamman a yankunan da ke fama da talauci, cunkoson jama'a da rashin tsaftar muhalli. Shin sai yaushe za a kawo ƙarshen wannan cuta da ke barazana ga rayukan dubban al'ummar Najeriya?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.